To insha Allah yanzu za mu tafi abin nan risalatul huquq ko? Yawwa, a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To insha Allah yau za mu tashi a ta nawa ne malam Sani? Yau ta 21 muke ko? Na'am. To shikenan za mu tashi a na hadi wal ishiruna, haƙƙi na hadi wal ishiruna kenan ko? To shine yake kira shi kuma ana kiransa da haƙƙin uwa. Wai babban magana kenan. Haƙƙin uwa. Yanzu wannan sunansa haƙƙin uwa. Sai ce fa amma haqqu ummika, amma haƙƙin mahaifiyarka a kanka shine ce a fa anta alama annaha hamalatka haythu la yahmilu ahadun ahadan. Yace ita haƙƙin uwa na farko ka sani cewa ta ɗauke ka haithu, in mun ɗauke shi a zarfu makan ko ce to a inda wani bai ɗaukar wani, ta ɗauke ka a inda wani bai ɗaukar wani, ko kuma zarfu zamanin ta ɗauke ka a lokacin da wani bai iya ɗaukar wani. Ina ma za a ganga balle ya ɗauke ka? Digon mani, nutsufa, ya dawo gudan jini, ya dawo tsoka, a dawo duk wannan lokacin inda za a gani a ƙasa dai ka sa ƙasa ka binne ko? Amma ita ta ɗauka. To shine ko a zarfu zaman ko magana haifu ɗin nan za ta tafi mana. Yake to ka san wannan na farko akan mahaifiyarka. Sannan kuma wa at'amatka min thamarati qalbiha, ta ciyar da kai kuma daga iyayen itaciyar zuciyarta na soyayya. Ƴaƴan itaciyar zuciya ba ana cewa samaratu fuadi, manzo Allah yake cewa da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ko? To zaka ji masu soyayya suna a ran irin wannan ko, na ɗan itaciyar zuciya ta ƴan kaza. To farkon soyayya da mahaifiya ne da ake farawa, ta kanta ake farowa, ita ce farko. Kaga wani ban Allah yake ban misali akan abin da ya shafi bakon fahimta. Yana magana ne akan to ita shi ana ya kamata ya tsaya a duba ko? Sai yake misali, ya ce yanzu misali akar magana kaman kai ne lokacin kana ƙarami ba ka ɗauka fa duk duniyar nan da kila ba wata uwa in ba uwarka ba, ko ba haka ba ne? In mutum ya taso yana ƙarami zai ɗauka duk duniya ma kila ba kowa sai babarsa ita kadai jal. In ya fara wa sai ɗauka kuma duk duniyar nan ba wata uwa sai uwarsa. Ana nan ana nan har ya gane yana da baba. Ba shi ne har yaro zaka ji wani lokacin in ji babansa ya ce da wani baba wani, ah wai baba ma yana da baba dama, ko baka ya ɗauka kawai shi kawai baba baba ne haka kawai Allah ya shi daman baba ne, yanzu shi ma ɗa ne ko? To shi yake ba shi misali akan cewa to kamar bashin nan abin da ya shafi mazhaban nan ta Shi'a da hata a nan Najeriya ai kaga abin da muka sani mazhabobi guda huɗu, guda hudun ma Malikiya ita aka fi sani. In kai mutum ma yana wata, wani ma bai ɗauka ma akwai wata mazhaba ba in ba Malikiya ba, wani ma bai ɗauka akwai wani littafi na tauhidi ko fiqh in ka ɗauke qawaidi da ahlari da ishmawi da Izziya da risala da abin da ya zama har zuwa su mudawwana, wani ya ɗauka su kenan, alhalin iya Malikiya ne take da wannan abun. An lura? To amma a hankali a hankali yana karatu a makaranta sai gane, he an ce Shafi'a ce, me Shafi'a ce, ai ta ma mazhaba ce. Habadalla mazhaba fa irin wannan ce, su ma suna da irin wannan daban. Sai je sai ga su ma ashe duk suna da nasu constitution din na Shafi'iyya, akwai na Hanbaliya, akwai na Hanafiya. A kaga me ya kawo ya ƙara gane wannan ilimi? To me yasa da Jafariya ta zo ba za mu ɗauki ta ƙarin ilimi ita ba? Ai yanda ka san ka taso da babanka kawai ka sani, ana na haka san babanka tana da ƙanwa, tana da yaya, ana na ai nan gidan ma akwai wasu har da yara, a su ma da baba su i duk kowa a hankali a hankali. To ita ma maza ba shi a uwa ce tana da yaya. In ma aka wani juyin sai ka je gidan kaka, wannan ba a ce ai ce ta haifi wance wa baba mu ko? To ita wannan maza da Jafariya ita ce uwan maza ba kakanka ce. Ya za ka zo kana faɗa kuma ka ce wai ba ta da asali, a sai kai ma baka da shi. Me ya kawo wannan maganar? Muna magana akan mutum ya kalli mahaifiyarsa asalin samuwarsa. To wani ban Allah ne da yake wani misali akan abin da ya shafi bai kamata a ce ana rigima da wani ilimi ba, inda ana da ilimi ne wani abun, inda mutanen suna da littattafai to a ɗauki ilimin su a karanta a gani, insha Allah zai zama an fahimta. To na san dai mun gane me muke nufi da na ko. To ta ciyar da kai daga samara ta kalbaha, zuciyarta, kalbiha, malam yutim ahadun ahadan, abin da wani bai iya ci da wani.
Ta ciyar da kai daga samarati qalbiha, da abin da wani bai iya ci da wani, ita ta ci da kai da wannan abin. Wa annaha waqatka bi sam'iha wa basriha wa yadiha wa rijliha wa sha'riha wa bashariha. Waqatka, an lura da wannan, ta kare ka. Ba muna cewa a waƙina azaban nari, mu ce da Allah ka tsere da mu ko yawa wa waqana azabar samum, ka tsare mu. To ita uwa waqatka, ta baka kariya, ta kare ka bi sam'iha, ta baka kariya da jinta, wa basariha da ganinta, wa yadiha da hannunta, wa rijliha da ƙafafunta, wa sha'riha da gashinta, wa bashariha da fata ta jiki, bashar fata ta jikinta, ta baka kariya da wannan. Ka gani ko? Wa jami'i jawarihiha, da gaba ɗayan gabanta gaba ɗaya ta baka kariya. An lura? Mustabshiratan, tana kuma cikin fara'a ba tare da ɓata rai ba. Bidhalika farihatan, kuma mai farin ciki. Ka gani ko? Muwabilata shine muwazaba, ma'ana tana ta yi muwabala, kamar a ce tana ta yi babu abin nan, babu gajiya. An lura? Muwazaba shine na wannan muwabala. Za ka gan shi a ƙasa ya fitar ma da kalmar ta, in ka duba za ka gani muwabala. To shine wannan abin da ita ta dinga taimaka kenan. Yace muhtamilatan lima fihi makruhiha, kuma ta dinga haƙuri da abin da akwai abin da ba ta so a ciki, amma ta haƙura da shi. Yanzu misali in mahaifiyar mutum tana da cikinsa, zai iya wa a gidansu ba ita kaɗai ba ce matan babansa, ko in girki a kanta yake, ƙila ba ta son magi, ba ta son daddawa, ba ta, amma zai yi wa mutanen gida miya ba magi ba daddawa, ba ta so ɗin saboda mai tana laulayin ciki, amma za haka za ta haƙura da shi ta sa. Inda ita kaɗai ce tana iya miyar ta daban. An lura? Kuma ƙila mai gidan ta ce za ta yi haka, ƙila yanzu lokacin Buhariya ne, ƙila ma ba zai fahimce ta ba, musamman ma mutumin da bai da tunani ne, ta sababi ko. To sai ta haƙura da haka, za ta ƙila tana gama cin miyan nan da daddawa ta yi ta amayar da ita saboda ba ta buƙatar ta, amma saboda kai ta haƙura tana mu'amala da abin da ba ta so, ko wani nau'in turare, babanka yana amfani da turare, ko maƙota suna kunna turaren wuta, ko dai wani abu duk da ba ta so lokacin da take da cikin ka ba ta son wannan abun, amma dole ta sa ta haƙura da wannan abun, tana ji saboda kai. Ka gani ko? To wa al menene wa alamuha ko wa thiqiluha wa gammuha, da raɗaɗinta da nauyinta da baƙin cikinta duk ta daure saboda kai. Alamuha raɗaɗi, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjuna. To ita ma wannan yana da ja'in daga gare ka da take daga Allah madaukakin sarki, duk shine yasa ta daure. Alamuha da thiqiluha, nauyinta, nauyin jikinta ne, nauyin a cikin ne, in cikin ma ya nauyi za ka ko tashi ko tafiya, ƙafafu ma su kumbura ƙila, wa gammaha da kuma baƙin ciki, suna faɗawa yanayi na damuwa. An lura? Na yanayin damuwa, kuma ita kanta damuwar irin yadda za ta ji ba ta son fura, ba ta son kaza, ta haka kawai za ta zama kawai ita fusatacciya ce, kowa ya taɓa ta a wannan lokacin za a yi ta. Ko baka shi yasa in ya zama an gane in ba sabon aure ba ne, shi yasa ga bisa al'ada Fulani ko in mace cikin ta ya kai wani level wanda ta zo daidai wannan gabar, sai a ce kawai ta zo gida ta zauna. Su iyayen da sun san komai, duk abin da ya ce sun sani. In da yara ne a gida, in ta zo duk yaran yana ta faɗa da su, da jifa da murfin kwano gagar. Wallahi kin ga mamaki ce da wani ya daina min kaza, ya ce ki rabu da ke ba babba ba ce, to kai mun kaza haka dai, duk da haka dai ta zama wata iriya. To ya ka gani in mijinta matashi ne, sabon jini, za ta yi masa irin wani abubuwa? Eh, maman gare da kawai yanzu ne ya ɗauka kawai wani ni za ki azanci daga haka da babban maya aka ƙare. To irin waɗannan abubuwan su kansu masu likitanci ga su nan, akwai karatu na musamman da ake yi dangane da kula da mata mai ciki. Yawwa, akwai karatu na musamman da ake yi akan kawai mu'amala da mace mai ciki. Shi yasa muke kawo ko tun daga ciki da abin da ya shafi su haila ɗin nan duk in ka shiga. Shi yasa na kawo magana nan a baya nake cewa lokacin da Deborah ta yi wannan abun, in aka kai ta wajen alƙali masanin shari'a mai ilimi, Karan farko sai ya fara tambaya a wannan lokacin ya take, tana haila ko kuwa? Tun farko ma da an gane tana haila, to magana ta ma gaba ɗaya ta canza. Gaba ɗaya ma magana ta canza.
Wani babu ne.
Wani babun ne na daban, ko baka lura ba. Kuma kowa ya za ta iya masa wannan maganar. Kawai ya danganta da wanne ne ta san in ta ma ranka zai ɓaci. To har matarka ta gida kuma. Har matarka ta gida da kake tare da ita, in tana irin wannan level ɗin kana taɓa ta, ko barazono ne sai ka ce sista ta yaya ga hoton sai mafatu na ta watso min waje. Wane ne da wane ne? To in kana da abin da ya bi su duk za ta watso. Ita ko a sannan ji take koma waye. Yana ga ci a ɗaga mata ƙafa, har ubangijin ta ya ɗaga mata ƙafa balle ne kuma kai. Ko ba ga ubangijin da ya yi ta ma ya ɗaga mata ƙafa balle kai. To wannan fa muna gawa ne saboda duk mu gane hidiman da iyayenmu mata suka yi da mu ne ko. To wannan kenan. To sai ke cewa duk ta haƙura da wannan hatta dafa atha anka yadul qudrati, har sai da hannun ƙudura da irada na Allah ya ɗaga mata stop. Tana wannan aiki sai da hannun ƙudura ya ɗaga mata stop, ma'ana yanzu zaka fito. Duk wani kariya da take baka da waye da sauransu da waye ta ci, sai da hannun ƙudura ya dakatar da ita. Ta yanzu gane kaman mafi yawan kaman mata, na wani baraza da mata zai ma wai tana in tana da ciki ta dinga wannan zumbura zumbura. To Allah da ya sa shi kaga yana da wannan, ya ce ke wannan abin da kike na cikin kiya ko ne ko ubangijin da yake kula da cikin ke baki san wannan abin wai babban ibada kike ba? Baki san cewa yanzu wani matsayi ne da ke a wajen Allah ba, yana nuno mala'iku ke daga sama yana ta alfahari da ke. Yanzu in sun nuna aga suna fishi, in suka tambaye shi Allah kuma me za ta ke wannan zumbura bakin ba, ba ta san abin da ka tanadar mata ba. Sai ta fara dariya. To ai kai ma
Ya sun ta hankali.
ko ga lura ba. To irin wannan dabarorin, wannan fa ta fara ibada kike yi, soyayya ce ta sa ba kiyayya ba Allah ya baku, ya zaba muku wannan ibada. Har ma ya ce a lokacin ya mata misali da sai abubuwan da ya same shi duk kiyayya ce, sai zo ya tafi shi kuma ya ce Allah ya sa an maka kaza an maka kaza. To ke an ɗora ki a nan damalin balala kuma ki ɗaki na in kika rage kwalitin ladan naki ba. Kuma in wannan ajali ne kina tunanin ko za ki iya rasa ranki a wannan, in ba ki da cikin ba za ki iya mutuwa ba. To me bambancin mutuwar da ciki? Wannan mata ba, wannan ma an ce miki shahidiya. Ba yawo miki a hanya muna ta neman shahadar nan ba. To a nan yake same ta bagas gina cikin ɗaki cikin inuwa. Bagas sai ga ta tashi kuma tana da ya ga ta gama wanke wanke da gyare gyaren gida, ko baka lura ba. To dole sai ana masa irin wannan ƴan hikimomin. Amma tana fasata ka fasata, to sai ka kai ta level ɗin kuma da yanzu jinin ta zai hau. Yanzu nan ne saboda za ta bore kuma gaba ɗaya. Amma in ka biyo ta ta hanyar ruwan sanyin nan ka ɗan tattausa ta, to haka ake yi hatta abin gannan ɗin. To nan za ka ƙara gane menene mahaifiyarka ta yi, wani irin haƙƙi babarka take da shi a kanka, me ya kamata ka yi mata. Na san wata sassa ma ita ma ta taɓa da radda ta haihu ta ce tab, lallai na ƙara sanin darajar babata. Da ta ƙara ta ce ta ƙara riƙe uwarta gam, ta ƙara jin tsoron ta saɓa babarta. Sai yau ta sani, sai ta yi practical. Ka gani? Yawwa. Shi ko baraza shi ma da an fara ba magi, shinkafa nan ta kusa ƙariya, kaza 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 kaza, ba omo, ya ce tab lalle su baba.
An yi ƙoƙari.
Ko ba shi ma ya mara ka lalle baba Allah fa kamar lalle maza sun yi ƙoƙari. Ko ba da mutum ya yi aure sannan zai fara sanin darajar ko abin gannan wannan na tunanin da kuma Malam Mustapha wanda yake a Lulaya, Muhammad Ali ɗin nan ko wata rana muna magana da shi ana karatu, aka yi magana wani kurma da bai da aure, aka yi masa yanzu yake to an kawo gara da komai da komai. Ya samu wani abokin zai ce amma ga aure, ya ce wallahi ka je ka rigima gidanka, ka ce kai ma ai maka aure daɗin tsiya gare shi wallahi da ka je kai ma kai da rigima gida, ka ce sai amma aure wallahi daɗin tsiya gare ana. To da gara ta ƙare aka samu ɗan lokaci kuma ya fara jin a jika. In ya samu ya ce kai aure, ya ce a ce wallahi ka kai da maka wala tsiya wala tsiya kullum man man kai da maka eh yawa eh daga farko daɗin tsiya ko baka nuna ba, amma da aka fara tambaya ce wallahi ka kai da maka wala tsiya gare shi wallahi tallahi ko baka to ya da ku
Bayan ta kai rigima a masa kuma.
da ya je ya rigima a maza akwai daɗin tsiya. Yanzu kuma ya gano to kaga tunda shi kurma mai adalci ne, in ya ji mai zai faɗa, in ya ji daɗin zai faɗa, to kaga shi ne.
To wannan kenan. To kaga duk wannan wani abubuwa ne na gane halin da ake a ciki ɓangaren maza ko mata ko. To shine sai yake cewa kuma har wala yau, na'am, yawwa, hatta dafa adha anka yadul qudra ko wa akrajatka ila al-ardi, ta fito da kai kas. Ita uwar
Kudura.
yawwa, yadul qudra ta fito da kai. In ba Allah ba fito da ɗa daga cikin nan, ko mun ƙwarewar likita ko ina likita ya kai, shi kansa san aikin Allah ne. Al'amarin haihuwa aikin Allah ne. Saboda haka a cikin al'amarin haihuwa ka kaf ɗinsa shi ma sai ana ankarar da mata wannan aikin fa shi likita sabab ne za mu je su awo da waye, amma wannan aikin ka kaf a dangana shi zuwa ga Allah. Wani fargaba, in kina fargaba da wani abu da ya gagar Allah, to ki fargaba wajen haihuwa. Saboda haka ki daina fargaba haihuwa, ki daina kaza kaza. In kuma kina tunanin mutuwa ne, mutuwa ƙarar kwana ce ba sai da haihuwa ba. Ni ɗin nan da kike gani zai iya yiwa in mutu in baki da cikin. Saboda haka fasalin mutuwa daban, fasalin haihuwa daban, mai aikin kuma shine Allah maɗaukakin sarki. To haka shi ma za ga duk wannan yana ɗan daɗaɗa musu rai, duk wasu damuwarsu ta rinƙa saukewa, musamman dai su gane matsayinsa a wajen Allah lokacin da suke da wannan goyon ciki ɗin ba. To shine to sai yake cewa abin nan ta sako da kai ƙasa, kamar ta fito da kai ƙasa, yadda ƙudura kenan na farko. Ko idan mutum yanzu kaga ana magana ne mutum yana ciki ne wannan, ko yanzu an haihu, to bayan an haihu ya ce faradiyar an tashaba'a wata ju'uhiya, ta yadda kuma kai ka ƙoshi ita ta zauna da yunwa. Yanzu ka sauko ƙasa, yanzu wancan duk matsatsalin an tama ne kana cikin ta, to yanzu yadda ƙudura ya fito da kai ƙas, an gane, an ɗauke ka kuma an wanke an gyara. To yanzu faradiyar ta yadda an tashaba'a kai ka ƙoshi wata ju'uhiya, ita kuma ta zauna da yunwa. Wata suka ta ɗinka maka kayan sallah, wa ta'ariya hiya, nan bai ƙara hiya ɗin ba, wa ta'ara ta ɗinka ma tufa, ita ta zauna tsirara. Amma tambaya, tsiraici ake nufi? Yawwa, ta yi ma ɗinkin sallah, ita ta zauna da tsofaffi, shi ake nufi, ba tsiraici wai na yawwa. Lokacin sallah zai iya zuwa ita damuwa ka kai dai ka sa sabo.
Bari ma ita ba ta yi ba.
Ita yawwa, ka gane ko? To shine to sai ke cewa kuma wata ruwika wata zuma, ta ƙosar da kai da ruwa, ita ta zauna da ƙishirwa, tana ji ga ruwan a bulumbotin ɗinka ta zuba mai sanyi mai kyau, amma ba za ta sha ba saboda kaka rasa na sha, kuma tana jin ƙishirwar. Ka gani ko? A sai abin nan wata zullaka, haka ne? Wata zaha, wata zullilaka, ta saka a inuwa, wata zaha, ita kuma ta rana ta dake ta. Idan mutum, inda mutum yana zuwa karkara ga irin yadda mateku suke a manoma, ko za a samu su karage da waye a haɗa wani abu kamar sheƙa na gidan tsuntsu, sai a zuba yara a ciki ko, ita kuma ta fita ko riga ba ta duka, tana ta noma, gero ya yanke ta, dawa ta yanke ta, jikin na raɗa, amma da ta ji ɗan motsi ta rugo da gudu, ko inuwa ce ta ɗan buɗe rana, hankaki yake shigowa ciki yake ɗan taɓa mutum. Ko kwanaki na ga an ɗora wata ko bagwari ya ce ga buhuna a bayanta, a sama ne na ga an sa, ko irin tausayin uwa da yaya, an ta ɗoro amma ta sa umbrella, yaron shi kansa yana ganga amma ta sa umbrella kuma ta rufe shi a gate, ita kuma tana takawa a ƙasa da shi da kayan duk suna kanta, amma kayan ma in ka gani ko jaki ne in ka sai ka tausaya masa, dan buhuna nan sun kai buhuna. To uwa kenan, to kowace kuma uwa haka take. Inda a ce mahaifiyarka ita ma ta taso cikin gwarawan ne, haka za ta yi wani hidiman da kai. To a nau'in abin da ta yi ma tana cikin musulmi da kuma inda ma garin ko hutu ne da sauransu, ita ma haka waccan take, ya gani ko? To shine abin da ake taɗi a nan gun. To sai kuma yake cewa har wala yawo wa tun'imuka bi bu'siha, ta ni'imta ka bi bu'siha da kuncin talaucinta. An lura da wannan? Tana da rashi na talauci, amma duk talaucin nan nata sai ta ni'imta ka. Bubu'siha, tana cikin talaucinta, amma da wannan talaucin nata za ta ni'imta ka. Dole ne sai ta tabbatar da cewa ta sama maka wasu abubuwan da yake na jin daɗin rayuwa ne. Wato dhil menene wata ladhidhaka bin naumi, ta daɗaɗa ka da bacci, ma'ana ta bi wasu hanyoyi wanda za ta sa ka kai bacci, bi araqiha, da gumunta, da gumunta za ta iya yaron ya kasa bacci sai ta goya shi ta fito tsakar gida tana yawo tana jijjiga shi, a haka za ta samu Ya yi bacci ko kuma da daddare. Azumi hana shi bacci, ta kasa kwanciya, za ta zauna a gamai ko fifita in ba fanka a gidan ko wani abu ko ta yi masa wanka da waye, ta ma manta da me ya kamata ta yi wa kanta. Sai ta ga ta yi, sai ta ga kai ka yi bacci, bari in rinka magana da kai kai kai, tunda shi mai muna magana da kowa ne, kai kai kai, sai ta ga ka yi bacci, sannan ita kuma tana gumi a daidai lokacin. Wa kana batnu halaka wi'an, kuma cikin ta ya zama maka jaka. Wi'a, wi'a a jaka wadda zaka saka ka ɓoye abu. Bari mu ga a asibitin an haifi bakwai ni me ake masa, a me ake saka shi? To kwalba. Wi'a abin da ciki kake amma zaka ci gaba da rayuwa. Ka san akwai jakan nan an saka a bayi, in an saka shi a jaka ko in goro ne zai zama ya lalace ko waye ko, amma akwai jakar goro ta musamman wanda an saka in zai shekara ba zai komai ba. To ita wannan jakar ita ake kira da wi'a. Jaka ce amma kuma ba wai a matsayin jaka take ba, wannan abun gatansa ne zai daɗe a ciki. To cikin ta ya zama maka wi'an, ka gani ko? Ka san ba jaka ce sauran irin jaka ba. Kuma wa hujraha laka hiwa'an. Hiwa'an zai fi mana hawa'an ɗin nan, amma hawa'an ɗin ba duk ɗaya. Ka gani ko? Hawa'an zai ɗauki mana irin na tsuntsaye a ruwa, in sun ga inda ruwa yake, kamar mutanen da suke karkara suna gane in rana ta yi kar wajen 15 rana ana noma an gaji, ruwan jarka ya ƙare. Ce jama'a yanzu ina ne ake tunanin za a samu ruwa? To an dinga kallon sama, ina ne za a ga tsuntsaye suna. To wannan shawagi shine hawa'an. An lura? Hawa'an. Ka gani? Shi kuma hiwa'an shine irin duk abin da ka ebo za ka je ka zube a ciki, kamar sheƙa. Kaga sheƙa ai daban ko, da kuma gurin da ruwa suka je neman ruwa. To hiwa'an shi kuma duk inda ka gaya duk abin da ka ebo ɗakin ta ya zama maka, sai ta ce oh oi Allah, inda kana da ɗa komai ka gani. Wani lokacin za ta yi karo da wannan gwangwani ne kaza da ta taɓa ya ce nawa ne, nawa kake taɓa mu ko kamar wani yaron ma da yawa ɗakin ma ba sai ya ware gefe, shi ma ya yi ɗaki, shi ma ɗakinsa ne nan, ka a dinga shiga ma ɗakinsa ko baka lura ba.
Yana da ma'aji.
Wata rana zai na gome takalmi ne na koɓe na je na ɗora akan wani guri, ashe wai har da susub da waye an ajiye a wajen a ɗakin da na zube mata, na ɗora mata akan kujera da takalma na an watso da waje. Na ce wai ga mun takalma, ce Zainab je ka je ka zuba mata akan ya za ka je ka ɗora mata takalma akan kujera. Kaga to ɗakin da ne a ɗakin uwan ne, amma ta yi ɗakin da ita ma kuma tana da doka.
Kan a ƙetara masa
Ok, da ba to irin waɗannan kenan. To hiwa'an kenan, ɗakin da ya zama maka matattara. Na rasa me zan fassara da Hausa ko baka lura ba. Duk abin da ka ɗebo ka zuba, in biyo ka akai a guje nan kayo da gidi-gidi ka shiga ka buya. Duk wani ta tsaye ta ƙofa ya akai wallahi ya fito kaza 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 ko baka lura ya zo. To shine to ɗakin uwa kenan jama'a. To wa sadiha kuma laka siqa'an, kuma sadiha shine irin shi mama ya zama maka siƙa. Siƙa shine salka wanda zaka zuba ruwa a ciki, irin abin da Abul Fadl ya je zai ebowa. To nonon ta ya zama maka siƙa, ya zama maka salka, matanadar ruwa. Ka lura duk inda ka je gida nan zaka zo, in kishirwa da yunwa da waye nan zaka zo. Ka san a cikin salka ana samun ruwa, ana samun kuma ɓarza. To a ɓarza gero a haɗa da nono, ko a gan shi ɓarza gefe ga nono, kawai ebowa zaka yi ka haɗa ka juya sai ka sha. Salka dai komai ana iya samun bayan ruwa ɗin. To shine ta zama maka abin nan a salka, ita sadaiha nonon uwa kenan. To sai kuma yake cewa wa nafsu halaka wiqa'an, nafsuha kuma wiqa'an. Can ba an ce waqatka, to gaba ɗayanta fansa ce a gare ka. Wa nafsuha laka wiqa'an, nafsu ɗinta ita kanta ta ba da shi kariya a gare ka. Za mu ga irin abubuwan kwanaki malam da yake ban mu labari, yan Boko Haram da suka tare wata mota wanda ya ce a hanyar Maiduguri, da uwa da ɗanta an kunna mota wuta ta jefo ɗan waje, amma ɗan Boko Haram mai ƙarfin imani ya ɗauka ya mai da shi ciki, ya ɗauka ya jefa mata shi ciki, ce tare za ku ƙone. To ƙonewar ɗan ya fi ƙonewar ta bala'i, ya haɗa mata bala'i guda biyu. Yanzu ita za ta je za ta samu lada biyu gaban Allah da ta'ala. Tana ga ta yi iyayenta ta tsayar da ɗanta, kuma da sauran nan tana gani aka ɗauko shi aka wurgo shi, kuma bai faɗo kusa da ita ba ma balle ta ƙara ɗauka ta mai da shi waje.
Jin ciwon nashi.
Ko baka lura ba? To wannan mutumin yana ranta har gaban Allah, har gaban Allah yana ranta, kuma za su haɗu da shi. Ka gaya mu wannan za ta ce da Allah ya tausaya masa?
Ka gani ko? To shine abin da ya faru saboda tsaba ƙarfin imani na ɗan Boko Haram. To wannan imani dai ba mu san made in wa yake ba. Ko? To shine. To sai ke cewa menene? Yawa, to Bashir har duniya tana iya tunƙara zafin duniya wa bardiha da sanyin duniya laka dan kai wa dunaka kai ta kare ka. Ka allura duk irin wannan kaga yana faruwa ai. Ko da sanyi ne yazo kila zai iya bata da riga sanyi sai ta nema ma ba ta da isasshen bargo, amma sai ta samu abin da daidai gwargwaro ko iyakai za ta rufe ita ta kwana tana tsamar sanyi. Ka gane? Da sauran duk wasu nau'in abubuwa duk da mutum ya sani dai uwa tana yi, za ta sadaukar da ita ta sha wannan abin na wahala ne, kai kuma ta tabbatar da ka tsira. Ga dai wata daga mota suke, motar ta kama da wuta, amma kaga abin da take ƙoƙari a yi. To shine fatashkuraha, yace ka gode mata ala qadri zalika, gwargwadon haka. Ka gode mata bisa gwargwadon haka, ma'ana iyaka tunanin da kai akan wannan, to kai mata godiya iya wannan zai kuru. Kaga ashe godiyar ba ta da iyaka. Kaman inda Allah ta'ala yake ce nan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, to kai ma aka ce kai wutsinka, ka iya auna iya kimar baba, ka iya girmama duka. Ka gane ai, ka san ana cewa daga malaman tauhidi suna ce mana mutum yana so ya gane ya yake a wajen Allah, to ya gane ya Allah yake a wajen ka. Yanda yake a wajen ka haka yake a wajen sa. An lura? Yanda Allah yake a wajen ka, to kai ma haka kake a wajen sa. To ka kaddara yaya babarka take, to gwargwadon ɗawainiyarka a kanka yana fassara yanda take a kanta, yana fassara yanda take a wajenka. Ka gani ko? To yanzu kaga wannan ai ba ƙaramin al'amari bane ko? Sai yake cewa illa bi aunillahi wa tawfiqihi. Kaf kaji ya canza ma language shi kansa Imam Zaid, duk ko ina za ce la quwwata illa billah, amma nan sai ce illa bi aunillah, wannan sai da aunu na Allah. To iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu. Ka gani? Wa tawfiqi da datansa, to shi ma muna so Allah an yi wa fiqra bi zalika. Kuma wannan abubuwan duk da aka mana na ganin kadarin uwa, ko da ba ta duniya, ko da ma baka san mata ba, ko da baka san ta ba, ta daga haihuwarka sai ta bar duniya ko, to duk wannan abubuwan ta yi. Illa iyaka kai yanzu wata ce ta fahimce ta, ta dora daga inda ita ta tsaya bayan ta da idil kudura ya fito da ita, ta ajiye ka a ƙasa. Kaga wannan wadda ta haifa ta rasu ita ce da mala a ce yadil kudura dafa ha anka, yanzu ta yi shahada. An yi abin da Bahaushe yake cewa ɗa kwance uwa kwance, yanzu ta baka a ƙas, sai dai wasu su ɗauka su gyara. Wannan shine ma zai fi fassara mana haƙiƙanin dafa atha anka yadil kudura, har sai in yadil hannun iko ya kare ta gabarinka, amma tana nan tana baka kariya har sai ta ga ka taso ka zama mutum. Amma abin ban mamaki, mutum ƙila sai kaga wani baba zai tana iya cewa wannan yi kaza, ya ce haba baba ku kaza kaza ko kamar kwanaki da wani yake misali a gaban matasa ya ce ko wani yaro baba sai mai magana ya ce no mas, ko irin ba ta da lissafi ko baka lura ba, ka dubi wani abubuwan da ta yi ba na kula da shi, amma wai no mas, ko baka lura ba. To kaga an samu matsala ko. To wannan duk wani mai uwa, ita uwa ita kanta tana da uwa ko, yawwa, duk wanda in dai ɗa ne mutum ya ji wannan to ya san maganar da ake gaya masa, kuma san me ake nema a gare shi. Kwanaki ba mun yi maganar sallah ba anan ko ta iyaye, Fatiha da inna anzalnahu, kuma ana musu ne su duka uwa da uba, tunda duk ɗaya ne. Shi yasa nan ma gashi dan ma mu ji daɗin karatun na uban sai mana ɗan gajere, ita uwa an faɗaɗa, amma na uban gashi an gajarta mana. Ina ganin in dai ba takura mu haɗa da na uban sai mu maimaita ko, in dai ba takura to shikenan. Sai ya ce haƙƙi na 22 shi kuma haƙƙo abika, haƙƙin babanka, shi kuma shine ya ce fa anta alama ka sani annahu asluka, shi kuma shine asalinka. Ba ana cewa abin ado ko, na ji wani shiri da ake a gidan rediyo ko, abin ado ko uba. Idan aka ce mutum ya ɗago ba uba, to daɗa gara ma bai zo duniya ba. Za ka gansu suna irin duk wanda ya taso da irin wannan matsalar, shi yasa ake samun irin su ai su zama mugaye, saboda tun taso ba su da asali, ba su da uba. Ka gani ko? Sai ya zama an taso duk ire-iren su ake bai shugaban ƙasa ne wane ne ko kwanaki dai zaman da aka yi da fulanin ne dai nan ma sai da yake cewa wannan ramamman dogon da ake ce masa ɗan Najeriya baƙo ne, ba'are ne.
Arawa ne, ba ɗan Najeriya ba ne. Ya sai yake cewa kuma ya sai ya nuna mana ubansa ko uban ubansa. Ya gwada mana ubansa ko uban ubansa. Muka nan ƙasar kakannin kakannin mu ce. Ko baka lura kaga sai da yake cewa. To ire-iren wayannan abubuwan. To kaga mara irin su kuma na san akwai lokacin da sai ma ya taɓa irin wannan. Ya ce idan sun isa ba shugaban ƙasa ba ko gwamnonin Najeriya inda mai uba ya fito ya mana bayani. Akwai lokacin da sai ya taɓa faɗin wannan. Wani bai ji ba nan wani ya ji ya yi masa wannan ƙalubale. Inda mai uba lokacin kuma da wani da wani duk suna gwamna. Ya ce inda mai uba in ya isa ya fito. Ba a sa kowa a saman nan sai ɗan shege. Wanda in yawa ya ta shegantaka. Mutane suna ɗaukan za su ga halasci. Ba halasci ga ɗan haram. Ba halasci. Ko baka lura ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. To wannan shine. To kaga wannan asalin shine. To ba in kana da uba to shi kuma kaji nasa matsayin a wajen ka alaji. Kaji kwalitin sa a wajen ka shi kuma. Ka gani ko? Kuma yake cewa wa annaka far'uhu, kuma kai reshen sa ne. Idan mutum ɗan kasuwa ne ai yana buɗe branch ko? Me bambancin branch ne? Ya to kai branch ɗinsa ne. Yanzu ubanka ya rabu biyu. Kai ne shi, shi ne kai again. La ilaha illallah. Anta kai far'uhu, kai reshen sa ne. Wa annaka kuma laulahu lam takun, da ba dan shi ba da baka. Wannan fa magana Imam zai kawai ne ya ce wannan ai ba tauhidi ba ne. Da ba dan shi ba da baka. Waye baban Annabi Adamu? Kila wani ya ce haka. Waye baban Annabi Isa? Kila wani ya ce haka. Ko? Ba dan kan buɗe da na gaya maka babansu. Wani ba. To shine ya ce wa annaka laulahu ko lam takun, ba dan shi ba to da ba za a yi ka ba, da baka kasance a inda kake ba. Yace fa mahama ra'aita fi nafsika, ka gani ko, mimma yu'jibuka, duk lokacin da kaga wani abu gaba gare ka game da kai wanda yake baka mamaki ko cika Allahu akbar, wai ni kaza ne ko yanzu mu kaddara ka ce Allahu akbar, Allah mun gode ma da kai mijinin manzon Allah. To waye asalin? Zaka je baba ko? Yawwa, duk wani abin alfahari da zaka ji daɗi in ka duba in dai kai ne ko to daga baba ne. To haka nan ma idan aka samu illa, in aka samu illa an kaga yaro yana watan garari, uban banza ne. An lura? Uban banza ne. Ma'ana an kaji ana cewa da wani shege, to uban banza ne, ya je ya zubar da 'ya'yansa ne a banza a wajen karuwai. Ko da kuwa ta san shi, shine ya mata ciki, kuma ga baban nasa kila mata kashi gidansa ya zauna, to amma dai yanda zai taso, zai taso a ɗan banza, mai halayen banza, mai ɗabi'un banza, komai nasa na banza. Saboda me? Ya samu uba na banza. Uban banza ne ya taso ta cikinsa, shi yasa zai zama ɗan banza. Ko baka lura, to shi da zai taso ya ta aikin banza, shi yasa aka sa cewa iri-irensu su ne suke zuwa su dami 'ya'yan annabi. A gane, irin su su ne suke gallazawa zuriyar annabi. To ya ce fa'alam, ka sani anna abaka aslun ni'mati alayka fihi. Yace ka sani cewa anna abaka, mahaifinka, fihi asalin ni'mati alayka, asalin ni'ima a gare ka tana tare da shi. Ka gani, a cikinsa asalin ni'ima da take tare da kai take. Wa ahmadullah, ka gode wa Allah, washkuruhu, ka gode wa babanka ala qadir zalika, shi ma gwargwadon haka, gwargwadon yanda ka fahimci hakan. Ka gane, ka girma babanka baka, kamar inda Allah ta'ala anishkurli, kai ka ji fa Allah ba da kansa Qur'ani ka sun da Allah ya ce anishkurli, lalle ka gode mini, wal walidayka, da kuma mahaifanka biyu, uwa da uba. Ka gani ko? To kaga wannan magana ba karama bace ba. To waɗannan su ne abubuwan da aka kama. To bari mu koma a guje mu maimaito. Yake cewa shi ta ɓangaren abin da ya shafi uwa, fa anta alama annaha abin nan hamalarka haisu la yahmilu ahadun ahadan. Ana kunan bai karo wannan ba, ana farkon bai ce, ya ce la yahmilu ahadun, ya ce ko to nan yake ce ahadun ahadan, wani bai iya ɗaukan wani, to ta ɗauke ka a inda wani bai ɗaukan wani. Yace shi wancan da ya ɗauko mana wannan da kuke duba, ko da yake bari in bari ya maimaita wannan shi wancan a guje ko, to yake cewa la yahmilu ahadun ahadan ko wa ut'imatka, kuma ta ciyar da kai, ko wa at'amatka, Ta ciyar da kai min samarati qalbiha, daga samara ta zuciyarta. Sam da yawa a tsa'am, kamar inda Imam Zainul Abidin nan ya mana magana akan abin da ya shafi wanda damar ka ta mallaka, ya ce wa atsimu mimma ta'kulu. Me yasa bai ce wa atsimu mimma tadimu ba? Wa atsimu mimma ta'kulu. Kaga ta'kulu ci ko kaga abinci duk komai za a iya ci ai, amma ta iya yiwa kila a gidanka in an yi miya sai an mata ka ta daban. Za a yi wa Alhaji ɗan dage-dage a ajiye masa a ɗaki. In an kawo masa miyan gida ta kowa da kowa sai an ƙara, in bai ƙara ba ta ciwu ba. An lura? To in ya haka kuma ya adalci? Na'am? To wa at'imhu mimma ta'kulu. Ɗanɗanan na wannan shine daman ta'am. Kamar an ce zaqa ta'amul imani man radiya billahi rabban wa bi Muhammadu wa bi Ali amirul mu'minina imaman, haka haka haka. To wannan ya ɗan zaqa ta'amul imani, ya ɗanɗani ɗanɗano na imani. To ashe kaga ba ana nufin ka ci da shi abin da ka ci ɗin nan, abin da ake nufi shine irin nau'in wanda yawwa irin yadda miyar da aka yi maka, kada idin ko a gida Alhaji in yasa aka ware masa miya, in dai ba bai da lafiya ba ne, yana ciwon suga, Allah ya raba mu da shi, ko yana da ciwon wani abu, aka ware masa nau'in abincinsa da ake masa kala daban ne, to wannan ne kawai zai raba ka da raba. Amma in da haka kawai nan ne, to ka dage ka ga ka yin ƙura irin yadda ake yi kowa ya ci a gida, ka haƙura da shi. An lura? Yawwa, to shine da yake za ga dattawan mata na da suna da wasu abubuwa na da duk da ake na wannan kuma ɓangare ne na takarrum ko za ga in kunu ne aka yi a gida ko an zuba, to sai an ƙara masa siga ko aka ajiye in zai ƙara. An lura? In abinci ne aka yi, in yaji ne, in man shanu ne, ko da an zuba sai an kawo an ajiye masa ko da zai ƙara. To wannan kuma wani abu ne na daban wanda ya shafi shi, ba shi ne ya tsara wannan ba. Wannan ita ce matar ce aka yi sa'a da matar kirki ce, ta arziki ce, iyaye ne irin na da, ko baka lura ba, kyautatawa ce da ban girma ga mijinta. Ba ta so duk wani abu ko yake ya dan samu damuwa, tana so kawai tsaf, ko ta ajiye ta ce ba wani abu da ake buƙata, ya ce ba wani abu, to shikenan. Ka gani ko? To kamar irin wannan kaga ba zai ba da wancan ma'anar ba. Amma akwai wanda shi daman kawai haka yake, saboda ya san kawai na gidan sai a hankali.
Shiga ne.
In kin masa magana ya ce gidan ki, iya faɗi babanta ma. Ko baka lura ba, sai ya faɗi babanta.
Ana irin wannan ma ce babu a house.
Yawwa, babu a house, kaji ma ɗan yan zamani, babu a house ko?
Eh,
To wannan an samu matsala. An samu, kaga dai wannan bawa ne aka ce nau'in abin da aka ci a gida shi zai ci. To wannan dai magana ce ake faɗa kuma daidai ɗin kenan daga ita ba wata. Ka gani ko? Wa malakum min dunillahi min waliyin wala nasirin. To ita ce take faruwa a nan ko. To shine yake cewa ta kare ka, to da'am ne ya jawo muka yi wannan magana ko, min tsamarati qalbiha, daga samara ta zuciyarta ta ɗanɗana da kai ko, malam yatim ahadun ahadan, abin da wani bai ci da wani. Wa annaha wa qatka, ita ta kare ka, ta baka kariya bi sami'ha, da jinta. An lura? Tana kule dan nan yana motsi, wa basariha, da ganinta, ta ji ta kallata alamomin yaya jikin yake, a ina yake yanzu, a wani gefe yake. Ka gani ko? Waye da ha, da hannunta, wa rijliha, da ƙafafunta, wa sha'ariha, da gashinta, wa bashariha, da naman jikinta. Wa'annan idan dai aka sami likita masana ɓangaren da muke magana, ana karatu na kula da mai ciki, ka san wani aka ce masa gashi ce, to gashi kuma me zai ba da kariya? Ha, in aka je aka samu a laboratory ta aka haska maka mai ciki, kaga gudunmawar da shi gashin yake ta musamman shi ga jariri, zaka sha mamaki abin da yake yin kacin ɗinsa shi ma. A gani ko? Kowanne duk wanda ka ji an faɗa ɗin nan, kowanne da aikinsa. A gani ko? Inda a lokacin wasu sun tambayi Imamu Zainul Abidin me aikin gashi a jikin mai ciki, da mun sha ilimi. Me aikin kaza a jikin mai ciki, da mun sha ilimi ko, da sai ya fi fitar gaba ɗaya. To shine, to sai ke cewa waje mi ijawariha, da gaba ɗayan gabbanta ta baka kariya. Mustabshiratan, kuma mustabshira tana cikin bushir. Bashir shine kamar a ce ba tana da damuwa ba. Farihatan, tana mafarin ciki da abin da take yi. Ka gani ko? Bi zalika, da haka, muwabalatan, kuma tana yi ne ba tsayawa. Muwazaba shine irin muwabala kenan, abin nan. Yace mu'tamilatun kuma lima fihi makruhiya, kuma take haƙura da abin da akwai abin da ba ta so a ciki. Shine muka kawo da nau'in abinci. An lura? Ko da kuma ɗaki ne ko gida ne ko ruwa ne na sha ko wani abu, ko da ba ta son wannan abin, to za ka ga an wata kaga in tana da ciki, Abin da ta ɗauka shi take so ma sai ga inda ba dan cikin ne ba, Allah ne ya tsara ka za a samu matsala. Ko akwai wanda in tana ciki ba ta da abinci sai gawayi. Gawayi shi kawai za ta yi ciki. Akwai wanda in tana ciki ba ta da aiki, kullum tana banɗaki. Saboda ƙanshin nan ya fi mata daɗi. Wani lokacin ma har sai ta duka ta zura kai. Ta sheƙa, ta sheƙa, ta sheƙa, ta yi caji sosai. Sannan sai ta fito. Ko baka lura ba saboda ciki. Ka gani ko? Wata yawan wanka, wata amai.
Rashin wannan malam yana iya sa cikin ya zube.
Yana iya sa cikin ya zube saboda kawai haka Allah ya tsara da haka cikin zai yi. Ko baka lura ba. Wata kuma da ta kwanta bacci, da ta tashi na yi mafarki mangwaro. To fa sai an nemo shi. Da in dai za ta yi bacci da ta yi mafarki sai an nemo shi.
Sai
Wata rana wani abu da ya taɓa faruwa irin wannan aka kwanta aka ce rake, kuma ba rake a lokacin. Aka tashi aka ce mun rake ake so. Na ce rake, ya ce rake. Na ce rake aka ce eh, na ce to shi kenan Allah ya raka ni. Na fito zan to wajen babban layi. Daidai dirimi ɗin nan, daidai makarantar dirimi. Kawai sai ga wasu 'yan yara guda biyu. Da wuƙa a hannunsa da rake irin an sai ya kusa ƙare wannan.
Saura kai.
Saura iya sama. Sai da na ɗan ji tsoro wallahi da na gansu. Na ce da kai wannan rake ne? Ya ce eh. Kuma nawa wannan? Sai ya ce ka ₦50. Ni kuma ko nawa ce a wannan lokacin inda na fito nema na bashi na to da ce ah. Na ka su kansu da gida na ce ga rake, ta ce rake. Na ga na ce ba shi ko ce kun yi. Eh, na ce a daidai dirimi ina zuwa na ga wasu 'yan yara guda biyu suna tafiya, su ba matan ce gaban su ba. Kawai na ga raken ga wuƙa kuma a hannu, na ce masa wannan nawa? Ya ce ₦50. Ina karɓa shi kenan suke wajen sa, ni ma ne waje na. To wannan jaraba ciki kenan. Idan a mafarki kawai za su ga abu sai su tashi, kuma tashin hankali ya zo in ba a samu wannan abun ba. To haka kowace uwa ta yi fama da ire-iren waɗannan abubuwan, ba iya wai matarka ba ce. In ta yi na baba lokacin da kai kana ciki, ka ci kau Allahu akbar, sai ka tuna baba yanzu shi aka aika neman raken. Ko ana ruwa sai ya je ya nemo. To shine irin abin da yake faruwa. To shine sai yake cewa wa jami'i jawariha ko mustabshiratan bidhalika farihatan muwabalatan muhtamilatan lima fihi makruhiha ko wa alamuha da radadinta, ka gani ko, wa thiqiluha da jin nauyinta, wa gammuha da bakin cikinta, duk ta ɗauke saboda kai, ka gani ko, mimma fihi makruhiha shine ya jora mana ya mana wawul adab, abin kinta ko kuma jin zafinta ko kuma nauyinta ko kuma thiqiluha, abin jin alamuha, kaga ko ruwan wanka ko da suke wanka da shi ai da zafi, amma tun da zafi yanzu dole sai ta yi wanka da ruwan zafin nan, ka gani ko, wa thiqiluha da kuma jin nauyinta, wa gammuha da kuma bakin cikinta haka misali. Hatta da ba'atha anka yadul qudra, hatta da ba'atha yadul qudra, har sai da hannun iko ya kare ta anka gabaninka. Sai muka kwatanta wannan irin ikon me irin wanda ta haihu ta rasu, inda ba dan haka ba za ta ɗora ne inda ta tsaya ko. To amma tun da yadul qudra ya dakatar da ita, shikenan daɗa za ta je ta karɓi kuma sakamako na ladan da ta sai ta ga a ce ina ma tun da ta zo duniya kullum ciki gare ta tana ta haihuwa, saboda tarin abin da za ta ga Allah ya tanadan mata, ka gani ko. To shikenan. To sai ke cewa menene yawa akhrajarka ila al-ardi, ta fito da kai kas, ita yadul qudra din kenan, abin nan din haka, ka gani ko. Faradiyat an tashba, ta yadda ka kuma to yanzu ka riga an riga an haife ka, in tana nan yadda kudura ba ta ganan ga gaba ga haka, ko kuma yadda kuduran ta dakatar da ita daga wancan ɓangaren, yanzu an karɓe ta a nan daga cikin in an fito waje, a wajen kuma ta yadda faradiyar an tashba, kai ka koshi, wata ju'uhiya ita ta ji yunwa, wa taksuka wata ara, ta dinka maka tufafi, ita ta zauna da ba ta tsiraita. Shine hakikanin tsiraicin, shine wannan tsiraici ake nufi. Amma sai na ce mu dawo da shi urfi, abin da ake nufi ta yi ma ɗinkin sallah, ita zauna da tsofaffi, shine ake taɗi ko. Yanzu yaro kaga in aka ce bai da ɗinkin sallah, ai kamar daidai tsirara yake jinsa ko. In an fito yawon sallah ji zai kamar ya fito tsirara ko.
Wani ma baya iya fito.
Yawa, ka gani ko. To shine waturi watarwika, an lura da tarwiya yawa, wata ruwika wata zuma'u, ta shayar da kai ruwa kenan, ƙoshi na ruwa shine ruwayan Rayyan rawiyan. A cikin du'a na duba akwai irin wannan ko, Rayyan rawiyan ko. To.
To shine ruwan alkawasa. To za ta shayar da kai da ruwa ka koshi, wa tazmau, ita zauna da kishirwa, wa tudhalliluka, shine tudhalliluka, kun ga zadun ko? To shine na inuwa, zillu kenan, tana saman ma da inuwa. Wata zaha, ita kuma ta hantsaita, ta fita hantsi, ta shiga garjin rana ta zauna. Kaga wa tunaimuka bi bu'siha, kuma ta ni'imta ka duk da tsananin talaucinta. Mace tana da tsananin talauci, gidansu ba a jarmiya, amma ita yanda za ta yi ta daga tana samarwa da ɗanta ƴar jarmiyar da zai rinƙa ci in ita ya fi so, in shayi da madara yake so, sai ta duk yanda za ta, duk halin da take ciki ta daga tana sama masa shayi da madaran nan, yana ɗan allura. To Allah ma diya yaye mana kuncin, ya yalwata mana, mu yalwata masa, su ma su ci gaba da yalwata alfarma annabi da iyalansa. A wato lalliduka ko bin naumi, ta daɗaɗa ka da bacci. Kaga ta rarrashe ka sai ka yi bacci bi arqiha, da guminta, ita wuya take, shine na kawo kila ma goya ka za ta yi ta zankwaɗa ka tsakar dare, ta fito tsakar gida tana yawo tana jijjiga ka, sai ta ga ka yi bacci sannan ta koma ta kwantar da kai. Ba za ta yadda ta kwanta ba ka farka, za ta ci gaba da yi maka fifita. Wa kana batnuha laka wi'an, cikinta kuma ya zama maka wi'an. Ita kwalba ɗin nan ba wani suna kuma again, sai dai mu ce kwalba, ma'ajiyar da dai zaka ci gaba da rayuwa a ciki kawai shikenan. Ita kwalba ce muka san ana saka bakwaini. To wi'an abin da za a saka ka ci gaba da rayuwa, ka gani? To shine ka san kaman kaza ko in ta ƙinƙisa bata gama ba, me ake ebowa a zuba? Ƙaiƙai ko? To kaga ƙaiƙai din wannan wi'a'an ne, inda ba ƙaiƙai ba ne za su fito? Yawwa. To abin da in kana ciki zaka ci gaba da rayuwa haka kai level ɗin da ake so ka ƙarasa. To cikin ta ne ya zama maka wi'a. In ka fito bai kamata a ce daidai lokacin ka fito daga ciki ba, to yanzu sai an nemo kuma wi'a ta haya, ita ce ake samun kwalba sai aka saka mutum a ciki. To wi'a'an kenan. Wa hijruha kuma laka hiwa'an, shine matattara komai na ka ebo. Hawa'an shi kuma kaman a ce muna kwatanta mana da hawa'an ko? Yawwa, to shine dai duk wanda aka yi dai hawa'an ɗan da hiwa'an ɗan, amma dai hiwa'an ɗan ya fi ba da wancan ma'ana. Wa sadiha na'am, e hijiru ɗaki ko ba mun yi wani suratul hujurat ba, innal ladhina yad'unka min wara'il hujurati aksaruhum, aka ce mana ba su da hankali ko? Yawa, to shine hujiri kenan. To ɗakin ta ya zama maka abin gannan ya yake da suna? Yawwa. Wa sadiha halaka kuma siqa'an, kuma nonon ta ya zama maka salka. Allahu akbar. Wa nafsuha kuma laka wiqa'an, nafsuha kuma ya zama maka garkuwa. Kaga fidaka nafsi ko? Ba Imam Musa da sai da masu mata amsa tambayar wa'annan bayan Allah me ya ce? Fidaha yawa abuha ko abiha, duk wanda muka ce yayi. To shine ya ce to ya zama maka fansa. Tabashir har duniya tana iya tinkara. Mubashara shine ka shiga abu gadan gadan, ka gane, shine mubashara. To shine ya ce tubashiru har duniya tana iya tinkara zafin duniya, wa bardiha ko sanyin duniya, laka dan kai, wa dunaka dan ta kare ka, laka dan kai, ka gane ko? Wa dunaka ta kare ka kai, ka gane, ta rufe ka. Ko da za ta kai guri, sai dai in ta duka ne kai kana ƙasa ka sha inuwar ta, uwa za ta yi ma wannan. Ba mu ga yadda dabbobi tsaga sukan yi ba ko kaza? Yau in ka lura da kaza haka take ta baza gashinta, sai ya zama ƴaƴanta duk sun shige ciki. Ita kuma ranar ta dake ta ruwa ake in ka duba fa kaza fa tsuntsu, la ila in shaho ya zo duk sai su ɓuya, ita ya zo ya taɓa ta, ka gani ko? To shine fatashkurha, ya ce ka gode mata. To mun gode musu, Allah ya musu rahama. Ala qadar zalika, gwargwadon haka, saboda mutum ya je ya auna ya ga girman babarsa a wajensa, wannan ake so godiyan ta biyo baya, a gani ko? Wala taqdiri alaihi, kuma ba zai gwargwado ba. Wala taqdiru, da zama kaman ban fassara nan ba, babu taqdiri. Girman uwa ina ne iya level din girman babarka a wajenka? Zaka iya faɗa? Kaga mutum ba zai iya faɗa ba. Ka gani, la taqdiri alaihi illa bi aunillahi, sai da ikon Allah da taimako na Allah, Allah ya taimake mu, wa tawfiqihi, da kuma gamdakatar, shine zaka yi abin da zai amsa sunan kayi. Domin ko da haƙƙin uwa Allah ya ba ɗan adam gobe kiyama ya je a ce sun je, mutum ya je lahira shi da Allah akwai matsala, ya ce amma fara sallama wancan baiwa Allah tukuna. Ke gashi nan duk abin da aka yi gashi gashi gashi, eh wallahi Allah na yi kaza, na ɗauke shi lokaci kaza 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 kaza, amma da ya taso gaba ɗaya ya ƙi binka.
Saboda haka a saka mun abin da na yi masa, gaskiya ban yadda ba.
Ya wannan
Nan za ta ja tunga ta ce wallahi ba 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 daga kafa, ba daga kafa. Allah ta nuna Allah bacin ranta. Kaga ta ƙara fusatar da Allah kenan. Fushin uwa yana ƙara fusatar da Allah. Ka gani ko? To ta ce ba daga kafa, wallahi ba ta yafe ba, ba ta yadda ba. Duk abin da ta yi ta lissafa ta yi ta faɗa, kamar yanzu gashi dai faɗa ake kamar kai kuka an gana ina yawwa. To shaka ta yi ta faɗa. To shikenan. To kaga in mutum aka yi masa haka ya samu matsala gobe kiyama ko? To Allah ya kiyaye mu. To cewa amma haƙu abika, amma haƙin babanka, fa anta alama ka sani annahu asaluka, shi kuma shi shine asalinka. Ko aure ka je nema za a ce dan asalin ina ne, dan gidan wane ne ko? To kaga za a je a bambanci ko. Wa annaka faruhu, kuma kai branch ɗinsa ne. Mun faɗa ne da yaran da za mu fi gane ko, saboda yanzu duk abubuwa sun zama mana wani iri. To reshen sa ne kai. Wa annaka laulahu lam takun, da ba dan shi ba da baka. Fa mahama ra'aita fi nafsika mimma yu'jibuka, fa mahama ra'aita mimma yu'jibuka, duk abin da ga wani abu da yake baka mamaki fi nafsika akan ka, fa alam ka sani anna abaka aslul ni'ma, babanka shine asalin ni'ima alaika a gare ka, fihi a cikin sa. An lura a cikin me kenan? Mimma ra'aita din kenan. Ka gani ko? Wa ahmadullah, ka gode ya Allah, wa ashkuruhu, ka gode masa, ka yaba masa. Ka gani, ka yaba Allah, ka gode masa ala qadri zalika, shi ma gwargwadon haka. Yace wala quwwata illa billah. Ta hannun wa'ancan fa haqqu ummuka da hi ya fara, ya ce haqqul ummuko, ya ce fa haqqu ummuka, haƙƙin mahaifiyarka, anta alama ka sani annaha hamalatka, ita ta ɗauke ka, haythu la yahmiluka ahadun, inda ba wani wanda zai iya ɗaukar ka. Kaga ɗaya yayi kama da na wancan ko? Wa at'amatka, ta ciyar da kai, min thamarati qalbiha, daga ƴaƴan itaciyar zuciyarta, ma la yut'imu ahadun ahadun, da abin da wani bai ci da wani, shi ma yayi iru ɗaya ko? Wa annaha waqatka, nan an samu bambanci ko yayi daidai? To wa annaha, kuma ka ƙara sanin cewa ita waqatka ta kare ka bi nafsi bi sam'iha, da jinta, wa basariha, da ganinta, wa yadiha, da hannunta, wa rijliha, da ƙafarta, wa sha'riha, da gashinta, wa bashariha, da kuma naman jikinta. Kaga wa jami'i jawariha, da dukkanin gabanta ta baka kariya. Mustabshiratan, tana cikin halin farin ciki, farihatan, tana mai sakin rai. An lura? Muhtamilatan lima fihi makruha, kuma ta dinga daurewa ga abin da a ciki akwai abin da bata so, daga abinci kamo duk komai, ko da magana ce kuwa. Wa alamuha, akwai jin zafinta, shine muka kwatanta da kamar ruwan wanka ko, wa fiqiluha, da nauyinta, wa gammuha, da kuma bakin cikinta. Hatta dafa adha an kayadul qudrati, har sai da hannun iko ya kare ta gaban ga ma'ana yanzu ya karɓi aikin kenan. Wa akrajatka ila al-ardi, ta fito da kai zuwa ƙasa. Faradiyat an tashba, ta yadda ka ƙoshi. An lura? Wata ju'a hiya, ita ta zauna da yunwa. Diya iri ɗaya. Wa taksuka wata ara, ta sai maka ɗinki, ita ta zauna da tsohon ɗinki. Bari mu fassara da haka ko? Yawwa. Wata raweka wata zoma, ta ƙosar da kai da abin da ya shafi ƙoshi na ruwa. Wata zoma, ita ta zauna da ƙishirwa. Wato zalliluka, wato zillallaka, ko nan ya ce wato zillaka ne ma bai maimaita mana lamun din ba. Ta yi maka inuwa. Wata zaha, ita ta zauna a rana. Wato ni'imaka bi bu'usiha, ta ni'imta ka duk da tsananin da take a ciki. Tsummokarai ko da masu laushi ne, ai ko da tsofaffi ne, sai ta wanke ta sa masu abin kamshi, za ta naɗe ka a ciki, ko da ba a samu halin sayo maka irin su shawul da tawul da waye ba ko. To amma duk da haka da wannan bu'us din za ta samu abin da zai wakilci shawul, da wanda zai wakilci tawul, da abin da zai wakilci katifa, da duk sai ta maka duk halin da ake a ciki. Allah ta'ala ka yarauta masu ya annabi da iyalansa. To shine sai da yake ni kaɗai ne nake kallon nan ko afuwa, sai na kawo da kai. To shikenan. Kuma wato ladhizaka bin naumi bi araqiha, ta kuma ni'imta ka da daɗaɗa ka da bacci, bi araqiha, da guminta. Lokacin kaga ita ba ta bacci ba, aiki take fifita ne ko jijjiga ne ko wani abu makamancin haka. Wa kana batnuha laka wi'an, cikin ta kuma ya zamo maka wi'an ko Shine kamar muka ce da kwalba, mazaunin da ake rayuwa a ciki shine wi'a. Wa hijru halaka hiwa'an, to kaga wannan ya kawo mana shi a daidai yadda ya kamata. Hiwa'an makoma, matattara, ka gani ko? Kuma wa thadi halaka siqa'an, kuma nonanta ya zama maka salka, ka gani ko? Wa nafsu halaka wiqa'an, kuma nafsinta ya zama maka kariya. Tubashiru harrad duniya, nan an samu bambanci ko? Ko da ɗaya ne? To tubashiru harrad duniya tana tunkarar zafi na duniya, wa bardaha da sanyi na duniya, laka dan kai, wa dunaka wadanta baka kariya kuma. Fa tashkura, ka gode mata, ala qadri zalika, gwargwadon haka. Wala taqdiru, yanzu kuma shi can ya ce la taqdira ko babu au ba gwaji, ga gani a nan ko la taqdira, nan kuma ya ce la taqdiru, ba za ka iya ba alaihi, kai la taqdiru alaihi, ba ka iya ba ka biya ta wannan abun, ba za ka iya ba, illa bi aunillahi, da taimakon Allah wa tawfiqi. Ba ma ga wanda aka ce yan fim ne ko an taɓa daga gaske din, Allahu alam, ana wayan izala sharri, bari mu ce sharri ake masa ko wanda ake cewa suna zuwa su soyo nono su je da baba soyo ga nonon da suka sha. Wannan bai kamata aikin da za a ce bai kamata in za a mutum sharri a yi mai irin wannan ba ko? Yanda dai ka ji labarin nan na uwa ko inda dai aka ji labarin nan na uwa, to lalle bai kamata a ce an wa. Kuma za ka ga wasu 'yan izalan da dama za ga suna da ƙoƙarin hatta sada zumunci da ganin kiman su iyaye ɗin. Lalle lalle daidai wajen kankaje wajen gidan Bukar Mako waɗannan hanyar ta alim ɗin nan, akwai wani gida da yake fesin ɗin gidansa, ana cewa da mai gidan Alhaji Ado, da suna ɗan ɗayan ma ya rasa, Alhaji Haruna. To na san su da kimanta iyaye, izala suke kuma ga su sharifai ne. Ka lura shi ne mahaifinsa da ake ce masa Sidi Abubakar ɗan Sidi, wanda shi ne yayan mahaifiyarmu can yankin abin da ya shafi saye kenan, in mun yi ɓangaren saye kenan. To ga su izala ne, amma in dai sada zumunci ne da ganin kiman manyan, suna ganin kima. To ta su ne in aka ce min ɗan izala yayi kaza, sai in kalli Alhaji Ado zai iya wannan wala kuma to kuma ka kuma irin wannan adala ce. Kuma duk da haka ka da ya gani a fim, amma ni zai ban taɓa ji ba, ina ji dai ana faɗa wai ɗan izala ya zo ya ce da baba zaga nonon ki da na sha. Anya Alhaji, yawa fim ne suke yi. To bai kamata a rinka sako fim a cikin gaske ba, ko gangan ko siyasa a saka da addini. Yanzu abin da ake Malam Abdul Jabbar duk fim ne, ƙaryar banza ce suke yi, amma kuma kaga mutane sun zo sun ɗamfara suna haka. To Allahu alam dai, shi Allah ba ruwansa, duk wanda ka zalunta ba dan izala ba ko ba musulmi ba ne, Allah sai ya bi masa kadi. Kuma kamar yadda su kansu abin da suke mana ko kaga ai ba adalci ba ne. Akwai abubuwa da daman gaske da suke yawan faɗa akan mu, su ta faɗi, su ta faɗi. Da na malam wani ɗan uwa sun je nan, bari kan na faɗi sunansa, malamin ya gane a makaranta, duk da shi ba malamin ba ne yayi. Ana karatu kawai wani yake cewa wai ai yan shi'a a unguwarsu. Nan na ji wata maƙociyar mu suna rigima da mijinta, ya kawo mata wani za su yi musayar da suke. Ka ji ba? Ya ce wajen wata unguwa ka ce dan yan yashi nake.
Share ƙyarri.
To kuma Allah ya sa shi dan uwan da suke karatu a yan yashi yake shi ba. To Allah ya sa dan uwan mai baki ne, ya dinga yayyashe shi. Ko baka lura ba sai da ya yashe shi tsaf. Wai ana rigima da matar da brother, ko ya kawo mata wani dan abokinsa dan shi'a za su yi musaya, shi da nan shine zai kwana a gidan wancan dan shi'an, shi kuma wannan dan shi'an zai kwana a gidansa. Kaga wannan ma ya kamata hankali, ya kamata a ce in an faɗi abu a rinƙa lura da in dai mutum ne mutum ai ko ya kamata a ce
Al'amu da wani ya faɗa ma ba amin ne ɗan yayan gangaren nan namu.
eh eh
Kawai sai yaron ɗaya ya ce a ina, ya ce Ƙofar Waika.
yawwa.
Sai ya ce to ai ni ɗan Ƙofar Waika ne, kuma ka ga muna tare da Hizba.
Yawwa.
Saboda haka lallai ba za mu bar wannan abun ba.
Yawwa.
Dole za ka kai mu mu je mu ga wannan mata ita da mijin nan, za mu ɗauke su mu kai su Hizba, lallai ba za a zura ma wannan.
Yawwa. Yawwa, ba za a zura wannan fitinar ido ba.
A ai ka ce lallai to ai
Ka ji ko? Ka gani?
can sai zuba.
Aha. Mutum dan yana so wai kawai ya burge ko ya riƙe lasifika ta haɗu ya ji eko ko to yanzu ya sami ikon ƙarya kuma sai ta zabga. To ya kamata lalle a gyara ko? To shikenan. Wa amma haƙu abuka, haka ne? Yace amma haƙƙin abika, mahaifinka, fa anta alama annahu asaluka, shi asalinka ne. Okay, ashe wancan ne nake. Haƙu abika, haƙƙin babanka, bari mu ga shi ma iri ɗaya ne. Anta alama annaka laulahu lam takun, shi ka ji da abin da ya fara. Ka sani shi inda ba dan shi ba da ba ka. Fa mahama ra'aita fi nafsika min ma yu'jibuka, fa mahama ra'aita, duk sanda kaga abin da kaga fi nafsika akan ka ma yu'jibuka, can ya ce min ma ko ma yu'jibuka, abin da zai baka mamaki, To fa alam, ka sani, anna abaka aslun ni'mati alayka fihi, mahaifinka shine asalin ni'ima a gare ka, fihi ai fi ma ra'aita din kenan a kanka. Fahmidillah, ka gode wa Allah, washkurhu, ka gode wa baban naka, ala qadri zalika, gwargwadon wannan ɗaukakar, gwargwadon girmanta, gwargwadon ƙimar da zaka bawa mahaifinka da godiya ga Allah. Wala quwwata illa billah, babu ƙarfi wajen sauke wannan al'amari in ba daga Allah ba. To Allah ta'ala ya taimake mu mu kwatanta alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Allah ya sa mahaifinmu su ce sun gamsu, sun yadda mun yi. To wannan shine insha Allah. Ai mana afwa, nan za mu ya da zango.